Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da jami'an tsaro suka yi nasarar kama Baffa Hotoro a jihar Kano. Baffa Hotoro ya sun garkame shi, sun sa masa muggan ankwa a ƙafafuwansa a sakamakon wasu zarge-zarge da ake masa. Zargi na farko da ake masa shine zagin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, zagin ƙare dangi, munanan zagi da yawa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Sannan zargi na biyu, zagi ɓatancin da ya yi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun kafin Baffa Hotoro ya fito ya yi wa'annan kalaman na rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, iyalai da almajiran Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi suka shigar da ƙara kotu suna neman haƙƙinsu game da zagin munanan zagin da yawa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. To bayan an shigar da wannan ƙara ta kotun ne, daga baya kuma ya zo yi wa'annan kalaman na rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake guda biyu kenan, wanda yanzu bayan an kama shi aka tuhume shi da ƙara na farko da aka shigar na zagin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da kuma kalaman rashin ladabi, sai na biyu kalaman rashin ladabi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya yarda, a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku bidiyon ku ga yacce aka yi masa ɗaurin talala, aka zuba masa ankoki a ƙafarsa. Daga bisani kuma a ji yacce ya ba da haƙuri, yake ba Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi haƙuri. A yi sauraro da kallo lafiya.
Karatukan. Karatukan. Karatukan.
Rahmatullahi barakatu. A yan uwa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a cikin wani karatuna. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba insha Allahu azza wa jal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, wannan shine irin ɗauri da jami'an hukumar DSS ta farin kaya ta jihar Kano ta yi wa Baffa Hotoro a sakamakon munanan zarge-zarge da ake mai. Na ɗaya shine zagin Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, zagin tsaman nama da ya masa, sai kuma na biyu kuma kalaman ɓatanci ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi. Daga bisani iyalan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta bakin Sayyidi Naziru sun fito Sayyidi Naziru ya bayyana cewa sun yafe zagin da yawa Sheikh Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, amma maganar kuma ɓatanci da ya ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba za a yafe ba. Dole ana buƙatar a bi kadin wannan, sai an hukunta shi akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce kowa, gaba yake da kowa. Ko me ake, idan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo, to kau da wannan ake. Sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya danna komai, mai da komai ake ƙasa a ji da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ana buƙatar lallai a hukunta Baffa Hotoro game da kalaman ɓatanci da ya ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba za a haƙura ba. Idan ba a manta ba, Dr. Idris Dutsen Tanshi shine tushen wannan magana.
Shi ne tushen duk wannan abubuwan. Shi ma yanzu kwana na huɗu kenan yana garƙame a jihar Bauchi, an kama shi. Allah Ubangiji ya nuna mana, ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Allah Ubangiji ya kiyaye mu da zamiya. Allah Ubangiji ya kiyaye mu da zamiya. Allah ya sa mu zamo na gaba gaba a kiyaye daraja da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayar da kan al'umma da ilmantar da mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.